Idan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 16 cikin wannan sura mai albarka, suratu Nun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 17, wato faɗin Allah ta'ala: inna balawnahum kama balawna. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، فأصبحت كالصريم، فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ubangiji ce inna balawnahum, lallai mu mun jarrabe su. Lafazin hum yana nufin mutanen Makka waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai mun jarrabe su kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarrabi ashabal janna, ma'abota wata gona waɗanda suka wuce a tarihi a wani gari cikin garuruka. Iza aqsamu, lokacin da suka rantse, suka yi rantsuwa, la yasrimunnaha, wallahi sai sun girbe wannan amfanin gonar tasu, musbihina, da asusubahin fari, tun kafin rana ta yi mabukata su zo gonarsu, ballantana su fitar da haƙƙin Allah a ciki. Shine ma'anan musbihina, ai dakhilina waqta sabahi, suna masu shiga lokacin asubahi, za su yi sammako su girbe amfanin gonar. Wala yastasnun, ko da togaciya ba su yi ba, ma'ana ko da insha Allah ba su ce ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbik, kawai wani mai kewaye daga ɓangaren Ubangijinka ya sauka a wannan gona, wa hum na'imuna, alhali suna barci da daddare. Wato musiba ta sauka a kanta ko wata azaba ta sauka a kanta, gonar ta ƙone kurmus. Fa asbahat, sai ta wayi gari, kasarim, kaman wani yanki na dare, wato ita gonar kenan. Fatanadau, su ko sai suka tashi da sassafe, fatanadau, suka yi kira, musbihina, da sassafe suna kiran junansu, ba su san me ya faru cikin dare ba, suna cewa da juna: anighdu ala harsikum, ku tashi ku fita da sassafe, ala harsikum, bisa ga gonarku, don ku je ku girbe amfanin gonarku, in kuntum sarimin, in har lalle kuna so ku girbe din, to yanzu ne lokaci mafi dacewa ku fita tun kafin rana ta yi, tun kafin mabukata su zo su samu ku ido. To daga nan fa?
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Fantalaqu, sai suka tashi suka fita, wa hum yatakhafatuna, suna magana cikin sirri, shine at-takhafut, yatasarruna fi ma bainahum, suna zancen sirri a tsakaninsu, mu bi ta nan, mu bi ta can, a kar wanda ya gan mu, kila in mu bi ta nan za a gan mu, shine yatakhafatun. Allah ya dukhulanna al yawma, suna cewa lalle a yau ɗin nan kar wanda ya shigo muku, alaikum, wato cikin gonan nan taku, miskinin, cikin waɗansu mabukata, kar ku bari wani ya shigo, ni maza mu je mu sare amfanin gonar mu.
وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Gadau, sai suka tashi da sassafe, algudu kenan, wato an yi sammako, ala hardin, bisa ga kudurinsu ko niyyarsu da suka kulla tun jiya da daddare ta girbe amfanin gona din, qadirina ay yahsabuna anfusahum dhawi qudratin ala zalik, suna tsammanin za su sami ikon girbe wannan amfanin gona. Lafazin hard yana nufin alqas, daga harada ya haridu ne, ay qasada yaqsidu qasdan. Waɗansu malaman suka ce alhardu shine alman'u, ma'ana suka wayi gari ala hardin ay ala niyyatihim fi man'i ma huwa mawjudun fi hadha alhard, ma'ana bisa ga niyyar su ta hana abin da ke cikin gonar na kayan amfanin gona, shine ala hardin kenan, an gane ko?
Shine wagadau ala hardin, sai suka wayi gari bisa ga nufin su, ko ka ce wagadau ala hardin, suka wayi gari bisa ga niyyar hanawa da suka yi, qadirina, tsammanin su suna da iko kan haka din. Suka tashi suka tafi. Da suka je gona ba su san me ya faru da daddare ba, ba su san cewa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna ba. Suna zuwa falamma ra'auha, yayin da suka ga gonar da halin da take ciki, qalu, sai suka ce inna ladallun, kai mun bata hanya, ina jin ba nan ce gonar ba. Saboda sun san gonar su jiya sun barta, amfanin gona ya nuna, babu abin da rage sai girbi, yanzu kuma sun je sun tarar a ƙone kurmus. Asbahat kasarim, ta waye gari kamar yanki na dare. Waɗansu suka ce as-sarim ma'ana a kalmasrum, ma'ana kamar gonar da na riga an girbe ta, ciyawar wajen ma ta bushe, dabbobi sun bi ta kai. Kaga babu yadda za su yi tsammanin gonar su ce daga jiya da yamma zuwa yanzu da safe haka ta faru gare ta. Inna la dallun, wannan ba gonar mu bace ba, ina jin mun bace hanya ne. Da suka sake dubawa suka ga wa suka iyaka da shi daga gabas, wa suka iyaka da shi daga yamma, kudu, arewa, sai suka gane lalle gonar su ce. Suka ce bal nahnu mahrumun, ba haka ba ne ba, ba bata muka yi ba, nahnu mahrumun, an riga an haramta mana amfanin gonar ne. Ubangiji ta'ala ya ƙwace mana saboda mummunan nufin mu na hana talakawa haƙƙin da ya kamata a ba su. To daga nan mai faru?
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Qala awsatuhum, sai mafi kirkin cikin su, awsat wato mafi adalci ko mafi kirki daga cikin su, sai ya ce da su alam aqul lakum, shin ban faɗa muku tun farko cewa laula tusabbihun, dan me ba za ku yi tasbihi ba? Kun yi rantsuwa kun ce gobe sai mun je mun girbe amfanin gona, ko da insha Allahu ma ba ku ce ba. Lokacin ko sai da na faɗa muku ku ce insha Allahu mana, amma ba ku faɗa ba. To gashi nan rashin faɗa ga abin da ya jawo. Shine ma'ana laula tusabbihuna kenan. Abin da yake nufi da tasbih shine nan ai al-istisna, faɗin insha Allah. Lokacin da mutum ya rantsa kan cewa zan yi kaza, to ya kamata ya ce insha Allah. Ba zan yi kaza ba, ya kamata ya ce insha Allah. An gane ko? Saboda dan adam ba shi ke da minti 5 masu zuwa nan gaba ba, ballantana gobe, ballantana jibi. Waɗansu malaman suka ce a abin da yake nufi laula tusabbihuna, dan me ba za ku yi tasbihi ba? Ai na faɗa muku cewa dan me ba za ku yi tasbihi ba. Abinda ko ake nufin tasbihi shine girmama Allah, sawa'un da baka ko kuma wani aiki naka da zai nuna ka girmama Ubangiji. Ai na ja hankalinku cewa tunda wannan haƙƙi dama can mahaifinmu ya saba yana fitarwa, dan me ku ba za ku fitar ba? Haƙƙin talakawa ba duka ba ne ba za ku bayar. Dama na ja hankalinku kan wannan, wato kenan ba su taru suka zama ɗaya ba. Qalu, sai suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mu kan mun kasance cikin waɗanda suka zalunci kawunan su sakamakon mummunan nufin mu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'din, sai sashin su kuma ya fuskanci sashi, ya talawamuna, suna zargin juna. Wannan na cewa dama wani mu mu yi niyya ba, kai ka fara kawo wannan shawarar. Suka ce da na kawo shawarar na ce dole sai an tafi, da ku ce kar a je mana, ka sai da aka yi laifi kowa so yake ture laifin da kansa. Shine ya talawamuna, suna zargin juna. Kalu, suka ci gaba da cewa ya wailana, ya kai tanmu, inna kunna tagiyin, lalle mun kasance masu shishigi game da lamarin Ubangiji. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, lalle muna tsammanin Ubangijinmu ya musanya mana khairan minha, wani abu mafi alkhairi saboda wannan gona da muka rasa, a sakamakon da na sanin mu, a sakamakon nadama da muka yi. Inna ila rabbina ragibun, lalle mu kam muna tsammani game da Ubangijinmu, muna sa rai, shine ragibuna, muna da ragaba, muna kwaɗayin samun rahamarsa ko musanya mana abin da yafi wanda muka rasa. Sai Allah ce
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalika al'azabu, kamar haka ne azabar Ubangiji ta'ala yake jarrabar mutane da ita. Wala azabul akhirati, amma azaba da ya tanadinta a lahira ga waɗanda suka kangare ba su ji wa'azi na azabar duniya ba, akbaru, ita ce mafi girma, law kanu ya'lamuna, inda mutane suna da sani. A taƙaice ita wannan kissa ta waɗannan mutane ma'abuta gona, malaman tafsiri sun kai sun komo waɗanne mutane ne, a wani gari aka yi su, a wani zamani. Waɗansu suka ce an yi su ne a cikin ƙasar Yaman, tsakaninsu da birnin Sana'a ba nisa. Babansu dattijo ne, duk shekara idan ya noma amfanin gona zai raba kashi uku, kashi ɗaya ya ɗebi daidai amfanin bukatarsa shi da iyalin gidansa na shekara, kashi ɗaya ya ware a matsayin iri wanda zai shuka shekara mai zuwa, kashi da ya rage kuma shikenan sai ya raba wa talakawa. Ashe su ƴaƴansa ba sa son wannan aikin alkhairi da mahaifinsu ke yi. Shikenan da Allah ya karɓi rayuwarsa, da suka zo sai suka ce su ba za su yi wannan ba. Da haka ana yi gobe za a yi girbi, talakawa duk suna murna, gobe za mu je ranar girbin gonar gidan suwa ne, za mu dace da kaza. Sai suka yi wannan rantsuwa din bisa ga cewa da sassafe za su je su nome amfanin gonar, ba za su baiwa kowa ba, su sun gaji da abin da mahaifinsu ke yi, suna ganin kamar ya tauye su. To shine sai Ubangiji ta Allah jarrabe su da wannan abin. To amma a nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, babu wani abu da ya inganta daga bakin manzon Allah wajen fayyace mutanen cewa ga zamanin da aka yi su kuma ga garin da suke zaune. Duk dai lalibai ne malamai ke cikin duhu cewa an yi su a ƙasar Yaman, ko kuma an yi su bayan shuɗewar Annabi Isa, bayan Allah ya ɗauke Annabi Isa, ko kuma an yi su kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Amma riwaya tatacciya daga manzon Allah da ke fayyace ɗaya daga cikin waɗannan zantukan babu ita. Ina fata an fahimta. To yadda na sha faɗa muku a baya shine kissoshi na Alkur'ani mai girma, babban abin da yasa ake kawo su shine wa'azantarwa da faɗakarwa, ba wai a kosar da buƙatar ka ba ta yin wasan labari. Ina son in gane wane baban wane, dan gidan su wane, mai gida a unguwa kaza, daidai gari kaza. Ba wannan ne Qur'ani yafi gudana da shi. Babban abin da Qur'ani yafi kawowa shine mawdu'ul ibra, wurin da zai ja hankali, wurin da zai wa'azi. Shi yasa ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato shi Alqur'ani mai girma da ya kawo kissoshi, ya kawo su ne don su zanto ibra, an gane ko, wa'azantarwa, don ɗaukan izina, ba wai don tantance sunayen mutane ba. Shi yasa yanzu idan matambayi ya tambaye ka, Alqur'ani ya kawo labarin Fir'auna, ya kawo labarin babban wazirin sa Hamana, to shi wannan Hamanan mecece kabilarsa? Farin fata ne, bakin fata ne? Shi da Fir'auna wa fi girman jiki? Kuma gidansa a yammacin gidan Fir'auna yake ko gabas yake da gidan Fir'auna? Kaga duka waɗannan tafasil din babu su cikin Qur'ani, ba kuma zaka mu same su cikin hadisi ba. Ina fata an fahimta. Kuma an yi maganar cewa lokacin da aka zo ana takarar wane ne zai karɓi renan Nana Maryamu bintu Imrana, ɗaliban babanta sun yi takara, suka jefa alƙalumma, izulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wato suka jefa alƙalumman su cikin teku. To wannan alƙalumman na menene? Na gamba ne? A'a. Na kala ne? A'a. Na karafa ne? A'a. Na menene? Da me aka yi alƙalumman? Biro ne irin namu ko fensir ne? Kaga babu wata aya ko hadisin manzon Allah da zai fayyace maka sinadarin da aka yi alƙalamin da shi. Dan a wannan lokacin ba so ake a kosar da buƙatar ka ta sanin wani irin alƙalami ne, sannan bulu ne ko ja ne ko menene, ba wannan ce buƙatar ba. An dai yi takara dan kowa na son ya karɓi renanta dan girmama malamin su. Ƙarshe ta fito a cikin rabon Annabi Zakariya alaihi salam, ya kasance shi ya karɓi renanta. Ina fata an fahimta. To da haka inna balawnahum kama balawna ashabal janna, lalle mun jarrabu su mutanen Makka kamar yadda muka jarrabi ma'abuta waccan gona. Kada ka tsaya ka ɓata kanka lokacin wace gona ce, a wani gari suke, a wani lokaci aka yi su, kafin ko bayan zamanin Annabi Isa. Babu wata aya da ta fayyace hakan, babu wani hadisi cikin hadisan manzon Allah da ya fayyace haka. Galibi duk abin da zaka samu Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan, wanda sai wani ya kai minti 20, minti 30 yana koro labarinsa a cikin tafsiri wanda ba su da alaka da tafsiri ko ta kusa ko ta nesa. A kawo waɗansu tafasil waɗanda ba su ne manufar kawo kissoshi na Alkur'ani ba. Ina fata an fahimta. Manufar kawo kissoshi na Alkur'ani mai girma shine wurin da ya shafi wa'azi. Yanzu wannan abin da ya kamata mu ɗauka na wa'azi a ciki, a ce lokacin da mahaifin mutum yake ayyuka na alkhairi, kada bayan mutuwar mahaifinka ka ga kai ba za ka yi ba, ka fasa, bayan ko Allah ya baka halin zaka iya din in kana so.
Domin idan ka fasa din, sai Ubangiji ta Allah jarrabe ka da babu, irin yadda ya jarrabo waɗancan mutanen da babu. Kuma wannan fasawar ko a sakamakon ta da za a kama mutum da azaba, azabar da za a yi masa a nan gidan duniya, idan ya ji ya gyara shikenan sai abin ya takaito a nan gurin. Amma idan ya ci gaba akan mummunan nufinsa, wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamuna. Ina fatan kun fahimta. To sai aya ta gaba.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون.
Ubangiji ce inna lil muttaqina, lalle zai tabbata ga masu takawa, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, jannatin na'im, aljanna ta ni'ima. Allah sa mu cikin su. Wannan zai tabbata ne ga masu takawa, su ne masu taka tsantsan a cikin maganganun su ko ayyukan su. In za su yi magana, za su ga wace magana ce ta dace da yardar Ubangiji, wace magana ce kuma za ta jawo musu fushin Allah don su nisance ta. Haka in za su yi aiki, za su ga wani aiki ne ya dace da yardar Ubangiji ko izininsa, wani aiki ne bai dace ba don su nisance shi. Wannan shine hakikatu taqwa. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Tallati afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Kin zai yiwu mu sanya hukuncin musulmai daidai da hukuncin kafirai? Mu sanya sakamakon da za a yi wa musulmi a lahira ya zanto daidai da hukunci sakamako na kafirai? Zai yi haka? Malakum, mai ke gare ku ko masu irin wannan tunani, kaifa tahkumun, ta yaya kuke hukunta haka a cikin zukatanku? Ai ba zai yi ba. Am naj'al allazina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ardi am naj'al al muttaqina kal fujjar? Shin zai iya yiwa mu mayar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari wato kamar waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala? Shin zai iya yiwa mu mayar da masu takawa daidai da fajiran mutane ta fuskar sakamakon ranar tashin kiyama? Wato wannan aya kamar mayar da martani ne ga kafiran Makan da suke ganin Allah ya ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, ya ba su kwanciyar hankali, sai suke faɗa mummunai yadda kuka gan mu a nan mun fi ku, to haka a can ma mun fi ku. Sai Ubangiji ke mayar musu da martani, ba haka ba ne ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Malakum kaifa tahkumun? Am lakum kitabun, shin ko kuna da wani littafi a hannunku, fihi tadrusuna, wanda a cikin sa kuke karanto wannan bayanin? Kuna da wani littafi da Allah ya saukar ya ba ku cewa yadda aka ba ku dukiya, aka ba ku ƴaƴa da kwanciyar hankali a nan gurin, wa a lahira ma haka za a yi muku, duk da ba ku yi imani ba, duk da kun kafirce? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Tsammanin ku kamar yadda idan akwai littafi da kuke karantawa, shin kuna tsammanin lakum fihi, a cikin aljanna kuna da lama takhayyarun, duk abin da kuka zaba? Ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba. Lafazin inna lakum fihi lama takhayyarun yana da alaka da kitabun fihi tadrusun, ay tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Shin akwai littafin da a cikinsa kuke karanta cewa za a ba ku abin da kuka zaɓa gobe kiyama? Ina fata an fahimta. To idan mun ɗauke shi a haka, wanda kan a haka ɗin shine yafi dacewa a ɗauke shi, wato sai mai tambaya yayi tambaya, in dai tadrusuna fi'ili ne wanda yake inna lakum yana matsayin mafu'ulan bihi mansub, to jumla wanda ya kamata ta zanto matsayin mafu'ulan bihi mansub hamzatuha maftuhatun da'iman, ya kamata alhamzata ta zanto maftuha ce, da sai a ce fihi tadrusuna anna lakum fihi lama takhayyaruna. Amma me yasa alhamzarsa a madadin ai mata fataha sai aka yi mata wasalin kasa? Suka ce saboda lamun din da ta zo ta shiga cikin khabar lama, inna lakum fihi lama takhayyaruna. Ya halatta cikin larabci ka ce alimtu annaka aqilun, kaga annaka kai fatahin alhamza. Ya halatta kuma ka zo ka ce daga baya, ko in ce dole ne in ka kawo lamun ta shiga cikin khabar ka ce alimtu innaka la'aqilun, saboda la ɗin nan sai wasalin alhamza ya tashi daga fataha ya koma me? Ya koma kasra. Ina fatan kun fahimta. Wato nan gurin da za a cire lamun a ce inna lakum fihi tadrusun, da sai a ce anna kenan. Am lakum kitabun fihi tadrusuna anna lakum fihi ma takhayyarun, babu lamun kenan. A batun da akwai lamun, Tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Ina fatan kun fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون فلهم أيهم بذلك زعيم.
Am lakum aymanun alaina, ko kuma kuna da waɗansu alkawululluka a kanmu da muka ɗaukan muku, muka yi muku su, in ji Allah. Ayman a nan ba rantsuwa ake nufi ba, ana nufin alkawali, saboda akwai alaka ko kusanci da juna tsakanin rantsuwa da alkawali, shi yasa sai a kawo lafazin da rantsuwa yake nufi amma ana nufin alkawali. Shin akwai waɗansu alkawululluka da kuka bi mu bashin su wanda mun yi muku su baligatun masu ƙarfi ila yawmul qiyama, ya zuwa ranar tashin kiyama ne ranar biyan ku wannan alkawalin, cewa za mu ba ku ƴaƴa irin yadda muka ba ku a nan, za mu ba ku kwanciyar hankali irin yadda muka ba ku a nan, za mu ba ku yalwatan dukiya irin yadda muka ba ku a nan. Akwai wannan alkawalin tsakanin mu da ku? Allah ke tambaye su kenan. An gane ko? Inna lakum lama tahkumun. Inda akwai wannan alkawali to lallai da abin da kuke hukuntawa naku ne, sai ku faɗa abin da kuka ga dama. Inda akwai wannan alkawalin. Allah ce salhum, tambaye su kai wannan annabi mai girma, ayyuhum bi zalika za'im, cikin su wane ne zai ba da garanti ko tabbas na faruwar ɗaya daga cikin al'amuran da aka tambaya a baya da sigar alamar tambaya. Ina fata an fahimta. Shin akwai littafin da kuka karanta wanda a ciki aka ce za a baku dukiya da yaya a lahira irin yadda aka baku a nan? Waye zai ba da garanti a cikin ku cewa akwai? Kaga babu. Shin akwai tabbas da alkawali da muka ɗaukan muku cewa za mu cika muku wannan alkawalin ranar tashin kiyama? Cikin ku waye zai ba da wannan garanti din cewa Allah ya yi wannan alkawalin? Babu. Salhum, tambaye su a nan duniya ka ji, ayyuhum bizalika za'im, cikin su wane ne zai ba da tabbas na cewa akwai ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya? Za'im ana nufin damin, wane ne zai zama ya ba da lamuni, ya ba da tabbas na faruwar ɗaya daga cikin ababen da aka tambaya da siga ta alamar tambaya a baya. Ina fatan kuna fahimta. Sai Allah ce
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Am lahum shuraka'u, shin ko suna da waɗansu abokanan tarayya waɗanda suka sanya su kishiyoyi ga Allah, waɗanda suke tsammanin za su yi musu rahama yadda Allah ke rahama, za su ji kansu yadda Allah ke jin kai? In har akwai su, falyatu bi shuraka'ihim, to su kawo abokanan tarayya tasu a gani a filin kiyama, in kanu sadiqina, inda gaske ne. Ma'ana babu wanda zai zama wa Allah abokin tarayya kuwa, kamar yadda a nan gidan duniya bai cancanta a sa masa kishiya ba, a ranar tashin kiyama ba wanda zai zama wa Allah kishiya. Dan Allah zai tara mutane gaba ɗaya ya ce da su limanil mulkul yawm, ba mai iya ba da ansa, kowa ya ce lillahi alwahid alqahhar, ga Allah shi kadai wanda yake mai rinjaye. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allaha sari'ul hisab. A yau kowace rai za a yi mata sakamako ne gwargwadon irin aikin da ta yi tun a duniya. A yau babu zalunci. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Shine falyatu bi shirkaihim, inda gaske ne suna da waɗansu kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna tsammanin za su amfane su, to su kawo su in kanu sadiqina, inda gaske suke yi. Yawma yukshafu an saqin, tunatar da su ranan da za a yaye ƙwauri, wa yud'auna ila sujudi, a kiraye su zuwa ga sujada, fala yastati'una, ba za su sami ikon yi ba. Khashi'atan absaruhum, gannansu sun sassauta su, kowa ya sadda kai ƙasa, baya iya daga kai yayi magana. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su ta ko ina. Wa qad kanu yud'auna ila sujud, alhalin sun kasance a duniya ana kiransu zuwa ga yi wa Allah sujada, wa hum salimuna, suna lafiya kalau suka ki. To za a zo yau a lahira a kiraye su, ku zo ku yi sujada guda ɗaya ku shiga aljanna, duk an yafe kafircin da kuka yi. Ba za su iya yi ba. Sai sun tafi kamar za su yi, manzon Allah ce sai su samu gadon bayan su kamar an sa rodi, ba za su iya tankwarawa ba.
Mutum yayi yayi a ce a gidan duniya kuna da lafiya ta yadda inda kun ga dama da kun yi kunki, yanzu gashi ku zo ku yi sujada ɗaya ku shiga aljanna, ba za su samu wannan damar ba. Yana yawma yukshafu an saqin, ranar tashin kiyama kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa wannan rana da ake kira yawma yukshafu an saq, saq yana nufin ƙwauri. Waɗansu malamai na ƙoƙarin su kautar da ma'anarsa cewa abin da ake nufi da ranar da za a yaye ƙwauri ana nufin ranar wahala. Wato kaga tawili kenan, ranar wahala, domin daɗi ne ke sa mutum ya yaye ƙwaurinsa ko kuma wahala? Wahala. Sai suka ce kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da wahalar da ke cikin kiyama, ranar da sai mutum ya tattare kafar wandonsa kenan. An fahimta ko? Kawo ko ba daɗi ne ke sa ai haka ba, wahala ce. To amma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yaye ƙwauri a wannan rana, dukkan mummune su gan shi, su je su faɗi su yi masa sujada, shi Allah ɗin ya ba su dama su shiga aljanna. Kafirai da munafukai irin wanda a nan gidan duniya an yi an yi su yi bautar Allah sun ki, da sun gama mummune sun yi sujada sun rabota da aljanna, sai a ce kuma ku je ku yi sujada ku shiga, sai su taho sai su yi su yi su tankura, sai su kasa tankura gaba ɗaya, wato ainihin gadan bayan sai ya kasance ya sandare, kai ka ce an zuba rodi ne da ɗakin gaba ɗaya ta yadda mutum ba zai iya tankwarawa ba. To kaga a nan gidan duniya ne mutum ya kamata ya amfani da lokacinsa, domin duk abin da a nan gidan duniya aka ce zo ka yi, kana da ikon yi ka ƙi, to a ranar tashin kiyama sai ka goraci a baka dama ka yi, ko da an ce yi din kuma ba za ka iya yi ba, saboda can ba gidan bauta ba ne, nan ne gidan bauta, can gidan sakamako ne. Nan ne ranar noma din, a can kuma sai dai a yi girbi abin da aka riga aka noma, ba can ne kuma za ka yi noma ka yi girbi lokaci guda ba, zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka abin da dai waɗannan ayoyi suke nunawa, ranar tashin kiyama rana ce babbar rana wadda ya kamata mutum ya yi mata tanadinta tun daga nan gidan duniya. Kuma wancan hadisi na cikin Sahih Bukhari ingantacce ne, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabut Tafsir daidai fassara wannan aya, banda shi malaman hadisi da dama sun kawo shi. Abinda kawai nake so in faɗakar, dukkan abin da aka faɗa cikin Alkur'ani ko hadisi wanda ya shafi siffar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abin da ake so kai mummuni ka gaskata Allah cikin abin da ya faɗa, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa. Amma bayanin yaya hakikanin wannan siffa take, Allah bai ɗora ma nauyin wannan bayanin ba. Amma ka fassara ayar Qur'ani yadda ta zo, ka fassara hadisin manzon Allah yadda ya zo ba tare da kautar da ma'anarsa ba, wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka. Ina fata an fahimta. A zuciyarka ka kudurce cewa duk abin da Allah ya jingina ma kansa na ji ko gani ko rayuwa ko ilimi ko kudura ko irada ko hannu ko ido ko dukkan abin da ya jingina ma kansa, to wannan abin lalle yana da shi, amma nashin ya sha bamban da na halittunsa, dan shi ta'ala laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ina fata an fahimta. Kamar yadda na buga mana misali ne a baya, abin da yake mana wahala ne idan aka ce hannu, mu ce Ubangiji ta'ala na da hannu, bayan ko ya tabbatar cikin Alkur'ani, ko a ce kafa, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Amma baya mana wahala fa mu yadda idan an ce rayayye, mu ce eh Ubangiji rayayye ne, amma mun manta mu ma rayayyu ne. Idan aka ce ilimi, mu ce eh Ubangiji ta'ala yana da ilimi, amma mun manta a cikin mu akwai malamai, muna da malamai masu ilimi. Idan an ce kudura, mu ce eh Ubangiji ta'ala yana da kudura, mun manta a cikin mu dan adam shi ma yana da kudura irin tasa. Da ji da gani duk mun yadda Allah yana ji yana gani, amma mun manta kuma a cikin halitta ma dan adam yana ji kuma yana gani. Kaga idan matambayi ya tambaye ka da jin Allah da jin dan adam iri ɗaya ne, sai ka ce me? Ba iri ɗaya ba ne ba. Dan shi ta'ala laysa kamithlihi shay. Jinsa ya sha bamban da dan adam, haka ganinsa, haka rayuwarsa, haka iliminsa, haka dukkan abin da ya jingina ma kansa da siffofi. Ina fata an fahimta. Dan haka Imam Malik ibn Anas ya koya daga wajen malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda ake kira Rabi'atul Ra'ayi, dangane da aka tambaye shi al-istiwa, yaya istiwa yake, a ce al-istiwa ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. To wannan ka'ida da ya bayar ba wai tana takaituwa ba ne akan istiwa'i kadai. Yadda ya halatta ka maimaita wannan magana da Imam Malik ya faɗa dangane da istiwa'in Allah alal arsh, to haka kuma zaka faɗa a cikin duk abin da ya shafi sufofin Allah. Idan wani ya tambaye ka Allahu ta'ala yasma'u, kaifa sam'ullah, sai ka ce as-sam'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu.
Kaifa hayatullah, ka ce Allah rayayye ne, gashi dan adam ma rayayye ne, sai ka ce hayatullahi ta'ala alhaya ma'lum wal kayf majhul wa su'alu anhu wal iman bihi wajib. Haka dukkan abin da ya shafi siffar Allah, wannan ka'idar zaka dora ta kai. Kar ka ɗauka waccan kawai zaka yi amfani da ita ne a babin me istiwa'i, ba babin istiwa'i kada take amfani ba, za ta shiga da cikin kowane babi inda babu tauhid al-asma'i was sifat ne. An fahimta ko? Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Sai Allah ta
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Ubangiji ce fazarni ƙyale ne wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ni da wanda yake karyata wannan magana, ita ce alqur'ani mai girma. Ƙyale ni da su, dukkan wanda yake ganin abin da zai ɗauka shine karyata alqur'ani mai girma, karyata wahayin da Allah ya turo manzon Allah da shi, ƙyale ni da shi inji Allah. Sanastadrijuhum, da sannu zan kama su a hankali, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba sa tsammani. Abin da ake kira da al-istidraj a cikin larabci shine akhdhul insani ala ghafla, ala hini ghaflatin, wato a kama dan adam lokacin da yake gafale baya tsammani. An gane ko? To shine kama mutum an yi masa istidraji kenan. Mutum ya saba ma Ubangiji yau, yayi izgili ga addinin musulunci, jira yake wata musiba ta sauka yau sai bata sauka ba, sai Allah ya ƙyale shi. Tun yana yaro cikin shekaru 25 yake barna, dan shekara 30 yana barna, sai Ubangiji ya ƙyale shi, bai tashi kama shi ba sai da ya kai shekara 70 a duniya. Istidrajin kenan. Allah ya kama dan adam ta inda baya tsammani. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, da sannan za mu kama su ta inda ba sa zato. Wa umli lahum, Allah ce ina musu jinkiri ne kadai, inna kaidi matin, lallai dabara ta mai ƙarfi ce matuka.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am tas'aluhum, shin ko kana tambayar su ne kai wannan annabi, ajran, wani lada, ka sa musu wani albashi ne dangane da isar musu da saƙon addinin musulunci da kake? Shin ka nemi wani lada su biya ka wa'azin da kake musu? Fahum min maghramin, balle su ce saboda wannan abin da ake tambaya na lada din, musqaluna, su ababan nauyayawa ne, an ɗora musu nauyin da ba za su iya biya ba, da haka so ka yin imani. Am indahumul ghaibu, shin ko kuma suna da wata masaniya ta gaibu a wajen su cewa ko da sun kafirce ba komai, fahum yaktubuna, da haka suke rubuta gaibun da suka sani din dan su yi wa na bayan su wasiya ta yadda ba sai sun karɓi saƙon da kai kake faɗa musu ba. Ko kuma fahum yaktubuna, wato suna dogaro da wannan gaibun da ake rubutawa ta yadda ba sai sun imani da kai ba. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce
واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم بل اجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah ce da manzon sallallahu alaihi wasallam fasbir, ka yi haƙuri, li hukumi rabbika, da hukuncin Ubangijinka. Ma'ana Ubangiji ne ya zartas za ka yi wa'azi, Ubangiji ne kuma ya zartas tare da hikima ɓoyayya tashi cewa za a faɗa maka baƙaƙen maganganu idan ka yi wa'azi. Za ka ji ba daɗi ba daga wurin 'yan adawa, daga wurin 'yan hamayya. Wala takun ka sahibil huti, kar ka kasance kamar ma'abucin kifi, shine annabi Yunus ibn Matta. Iznada, lokacin da yayi kira, wa huwa makzum, yana cikin damuwa da bakin ciki. Ma'ana lokacin da yayi hijira ya bar garinsa ba tare da izinin Ubangiji ba, ya isar wa mutane addinin musulunci suka kiji, yayi wa'azi sun kiji, sai yayi hijira ba tare da Allah ya umarce shi yayi hijira ba. Ƙarshe ya je kifi ya haɗe shi, kamar yadda muka karanta in ba manta ba a baya cikin suratu Safat da cikin suratu kaza da cikin suratu kaza. Lokacin da kifi ya haɗe shi, fanada fi zulumati, sai ya kira da babban murya lokacin yana cikin duhu bayan duhu.
Ga duhu na cikin kifi, ga duhu na cikin teku, gashi kuma a tekun ma sai kifin ya je ƙarshen ƙasa ya zauna. Kaga zulumat kenan. Sai kira da babban murya, Allah ilaha illa anta subhanak, lalle ya Allah na tabbatar babu abin bauta bisa ga cancanta sai kai, kuma tsarki ya tabbatar maka. Inni kuntu minaz zalimin, ni kam ina cikin azzalimai. Na zalunci kawuna na, ma'ana na yi abin da baka sa ni ba, na yi hijira kafin in sami izini daga gare ka ya Ubangiji. Wannan kalma tashi sai ta ɗauki ma'anar nadamar abin da ya yi da kuma da na sani, yana kuma neman Ubangiji ya fitar da shi daga cikin wannan kangi da ya samu kansa. Sai ne Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka ansa masa kiran da yi, wa najjaynahu min al-gham, muka tsamar da shi daga cikin damuwa. Damuwar ita ce nan da Allah ce wa huwa makzum, yayi kira lokacin yana cikin damuwa. Wa kadhalika, kamar haka ne kuma nunjil mu'minin, wato ainihin muke tsamar da dukkan waɗanda suka yi imani daga cikin halin damuwa in sun samu kansu a ciki, matuƙar sun koma ga Allah, matuƙar sun kiraye shi. To shine cikin suratul Safat fa ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi ba'thun. Ba dan shi annabi Yunus alaihi salam ya kasance cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin cikin kifin nan har ya zuwa ranar da za a tafi kiyama. To amma tasbihin da yayi da komawa ga Allah, sai Ubangiji ta'ala ya fitar da shi daga ciki. Sai kifi ya fito daga cikin teku, sai ya je gaba, sai ya yi amansa. Fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin fastaftihim al rabbikal banatu wa lahumul banun. Ubangiji ta'ala ce sai muka sa kifi ya ɗauke shi ya je amayar da shi a gefen teku. Da ya amansa ya ajiye shi kenan, ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai aka tsirar masa da wato ainihin tsiro daga cikin ƙasa min yaqtin na duma. Waɗansu suka ce bitsikh kenan, wato ainihin kankana. Waɗansu suka ce kabewa, suka fassara ta da kabewa yaqtin, ma'ana dai bitsikh kenan kankana. Da ita ya rinka ci don lokacin baya da ƙarfi, har jikinsa ya dawo ya samu ƙwarin jikinsa. Da ƙarshe Allah ya sake turo shi kuma zuwa ga waɗannan mutanen garin, ya ce koma dai ka sake kiransu zuwa ga musulunci. Ba rashin haƙuri ne yasa ya fita ka bar garin ba, koma sai ka yi hakurin. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin, sai muka sake tura shi zuwa ga mutanen da yawan su ya kai 100,000, aw yazidun, aw ɗin nan bi ma'ana wa yaziduna, sun karu ma akan 100,000 population din mutanen garin. Ya kiraye su fa amanu, dukkanin su suka yi imani. Allah ce fa matta'anahum ilahi. To annan shine Allah ke cewa da manzon sallallahu alaihi wasallam fasbir li hukmi rabbik, kai hukunci, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Duk maganar da za a faɗa maka, da zaginka da za a yi, da komai a tafarkin wa'azi, kar ka damu. La takun ka sahibil huti, kar ka zamanto kamar annabi Yunus da ya kasa haƙuri, yayi hijira kafin a ce izna da tuna labarin sa lokacin da ya kira da babban murya, wa huwa makzum, lokacin yana cikin damuwa, yana cikin bakin ciki. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba dan ni'imar ubangijinsa ta riske shi ba, lanubiza bil ara'i, da lokacin da za a samu a yi jifa da shi a gabar teku, al'ara kenan, da za a yi jifa da shi a gabar teku ne, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Amma sai kasance ba a yi jifa da shi yana abin zargi ba, an sa da kifi ya amayar da shi, ba wai yana abin zargi ba, yana wanda Allah ya yafe wa abin da ya yi, yana wanda Allah ya karɓi uzurinsa, yana wanda ya cancanta a sake turo shi karo na biyu. Ina fatan kun fahimta. Fajtabahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu, ya sanya shi mina salihin, cikin salihan bayi. Abinda ake nufi da salihin a nan, kamar da na sha faɗa mana a baya, al'anbiya, wato annabawa kenan. An gane ko? Sai Allah ce
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Suka ce in ɗin nan, wato nunun ɗin nan mukhaffafatu min as-sakila, asalin zance wa innahu, lalle tabbas, yakadu allazina kafaru, kafirai saura kiris, la yuzliqunaka, da su zamar da kai, bi absarihim, da halalar da suke maka ta ganin ido, yadda suke jin haushinka idan ka wuce, kai ka ce da kaifin idan su ma kawai in sun kalle ka zaka yi tuntube ka faɗi. Lamma sami'u zikra, lokacin da suka saurari Qur'ani kana karanta shi, mutane na fahimta, su kuma takaici da damuwa na damun su.
Kana janye musu mabiya kenan, saboda su sun kafa tutar kafirci sun tsora mutane akai, kai ka zo da tutar tauhidi kana kiran mutane akai. To wannan kuwa kai kana kada naka kararrawa, suna kada nasu, tunda kai azzikr ne allazi yuzakkiru Allahu bihi alqulub, ka zo da zikiri ne wanda da shi Allah ke tunatar da zukata. Lalle bi tabi'atul hal zaka same su, zaka samu mutane suna ansa kiran ka sama da ake ansa kiran su. To duk lokacin da manzon Allah ya wuce, saboda jin haushin sa, kai ka ce da kaifin ida kaɗai za su iya sa ya faɗi ya tuntube. Lamma sami'u dhikra wa yaquluna, suna masu cewa innahu la majnun, ai shi manzon Allah din ma mahaukaci ne. Sun faɗi haka dan su aibata shi a idan mutane, dan kar mutane su yadda da maganarsa. Wa ma huwa, Allah ce abin da muka aiko da shi ko ba komai ba ne ba illa zikrun, face tunatarwa ne lil alamin, ga dukkan halittu, wato shi alqur'ani mai girma. Karkashin wannan aya ta wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, galibin waɗansu malaman tafsiri sukan kawo hadisin da Imam Muslim ya rawaito dan alakarsa da ayar, hadisin da yake magana akan al'ainu, wato kambin baka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu. Wato lalle kambin baka gaske ne, inda a ce akwai abin da zai riga kaddara aukuwa, in har da akwai wannan abin to da kambin baka ne. Ina fata an fahimta. To kambin baka ko kamar da na sha faɗa muku a baya, kuma zan sake maimaitawa a yau, halitta ne Ubangiji ke halittar mutum da shi. Wani akan harshensa idan ya ga abu ya yaba, sai abin da ya yaba din wata illa ta same shi. Wani akan idansa in ya kalli wani abu kallo na ban mamaki, abin ya burge shi ya bashi sha'awa, sai wannan abin da ya kalla ya cutu sakamakon kalla. Amma fa ba da niyya ba, ba tare da ya so ba, haka yi nufi ba, shi ma bai san yana da wannan ba wani lokacin sai yin abin ya faru ya gani. Haka Allah ya halicce shi. To shine abin da ake kira al'ainu a cikin Hausa. An fahimta ko? Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Hunayf. Manzon Allah ya yi tafiya shi da waɗansu sahabbai, shi Sahal ibn Hunayf sai je kwabe, an yada zango a wani wuri, ya je kwabe yana yin wanka. Sai wani sahabi ya gan shi, sai ya ga fatar bayansa, sai ke cewa kai, tun da Allah ya yi ni ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin ta wannan bawan Allah ba. Allah ya ba shi kyakkyawar fata. Nan take sai Sahal bin Hunayf ya faɗi a sume, ko kanshi baya iya ɗagawa, baya iya motsa jikinsa. Sahabbai suka garzaya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka faɗa masa abin da ya faru. Manzon Allah ya ce akwai abin da ya faru, akwai wanda ya gan shi ya ce wani abu? Suka ce eh, wani ya gan shi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan ku zai kashe dan uwansa? Yace manzon Allah ni ba kashe shi ne ba, ni dai kawai na gan shi nace na ga kyakkyawar fata a jikinsa. Yace halla barakta, ina ma ka ce Allah sa maka albarka, ina ma ka ce tubarkalla da ake faɗa a Hausa, ina ma ka ce tubarkalla, Allah sanya alheri, kai wani na da kyakkyawar fata jiki, kai Allah ya sanya albarka, gaskiya garken awakin wani kan sun bunƙasa, kai Allah sanya albarka, garken shanun wani har sun kai 100, kai Allah sanya albarka, wani ya sai mota mai kyau, kai Allah sanya albarka, gidan wani kan da ya gina kan titi kaza mai kyau ne. To wannan Allah ya sanya albarka din da kace ko da kana da kambin baka din, sai ta hana abin da kai baɗin cutuwa. Shine ma'anar halla barakta, ina ma kace barakallahu laka. Shi yasa ba a son yawan baki. An fahimta ko? Da zarar mutum ya kalle ka ko da ado kai kace kai gaskiya wannan tufafin da ya maka sai kace to sai Allah sanya albarka. Dan baka sani ba ko na da kambin baka ko baya da shi. Suka je a gaba Abubakar ya faɗi akan hanyar zuwa makaranta. Sai ka ce Allah, sai Allah sanya albarka, sai ce Allah sanya albarka. Kuma wannan shine ladabin da musulunci ya koya mana. Duk abin da ka gani jikin dan uwanka ya burge ka, bayan ka faɗa abin sai ka ce Allah sa maka albarka, kai wani Allah san barka, gaskiya abin kaza yayi kyau, gidanka yayi kyau, Allah sanya albarka, abu kaza yayi kyau, Allah sanya albarka. Mace ko namiji kowa zai faɗa haka. Sai manzon Allah ya ce lokacin da ka gan shi ina ma ka ce haka, to amma kaddara ta riga fata, ai bai riga ya faɗa ba, da haka yanzu ga sal a kwance. Sai manzo Allah ce a ɗebo masa ruwa, aka ɗebo ruwa aka ba mutumin, ya ce ya wanke hannayensa, ya wanke hannayensa, ya wanke mirfaqain ɗinsa, gwiwoyin hannu, sannan ya wanke fuskarsa, sannan ya wanke kafafunsa, sannan kuma ya wanke gwiwoyinsa, duk aka tara ruwa ba tare da ya zube ba. To sai manzo Allah ce a yayyafa wannan sahabin. Sai aka yayyafa masa tun daga kansa har gadon bayansa, shikenan sai ya tashi. To wannan kuma shine magani kenan na kambun baka. Ko da yanzu wani ya kalle kai ce kai wani ya burge ne ya faɗi ya suma, To sai mu tsare shi mu sa yayi alwala. Waɗansu malamai suka ce alwala za mu ce, waɗansu suka ce a'a, waɗannan gaban da aka ce su za mu ce ya wanke. Sai mu ɗebo masa ruwa a wani kwano ko wani koko ko wata roba, sai a riƙe ruwan yana wanke jiki, ya wanke nan gurin, ya wanke hannayensa, ya wanke gwiwoyinsa, ya wanke atraful qadamain, wato kan in yatsunsa. Sannan kuma ya wanke dakhilata izarihi. Abinda ake kira dakhilata izarihi, tufafinsa ko wandansa da yasa ko rigarsa ta sa a jikinsa, sai mu yi baibai da ita, sai mu tsoma ta cikin ruwan, sai mu matse, sai mu yayyafa a jikinsa. Ina fata mun fahimta. To wannan shine at-tibbun nabawi, likitanci daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da dukkan wanda kambin baka ya kama shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ma ya kawo hadisin a cikin littafin at-tibbun nabawi da yi. Ina fata an fahimta. Imam al-Bukhari ma kawo shi a cikin kitabut tibb in ban manta ba. To da haka dai wannan shine maganin kambin baka. Wato idan ka kalli abu ka yaba shi, idan ka yaba shi ka ce barakallahu fika, to ko kada kana da kambin baka abin ba zai kamu ba. Kun gane ko? Amma idan baka faɗa ba to zai iya yi wa ya cutu. Idan ya cutu kuma ga yadda za a yi maganin kenan. Ina fata an fahimta. Sannan idan ba wannan ba mu sa ya wanke waɗannan wurare mun yayyafa masa ruwan ba, to kuma za a iya masa ruƙuya. Shine karanta masa ruƙuya daga cikin kalmomin da suka tabbata manzon Allah na amfani da su. Azhibil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Idan aka maimaita aka karanta aka karanta, to insha Allah zai tashi kuma zai warware a hankali a hankali. Shikenan. Kuma shi wannan kar mu zo mu kama shi mu ce ashe kai sarkin mayu ne ba mu sani ba, a kama mutum a yi masa duka ko a sa shi a daki a kunna barkono yadda ake a ƙasar Hausa, sai sake shi ka riƙe masa kurwa. A'a, kambin baka ne ba da niyya ba ne, shi ba su sani ba. Ina fata an fahimta. Amma mayu da muke kira maita, wannan kan matsafa ne, ba su da alaka da kambin baka. Domin bambanci tsakanin kambin baka da maita, mai kambin baka zai cutar da kai ba da niyya ba, maye ko da niyya zai cutar da kai. Mai kambin baka lokacin da ka cutu da yayyabe ka ɗin nan baya amfanuwa da wani abu sakamakon faɗuwa da kai, ko a ce ya haɗiyi kurwarka ko ya ji wani ɗanɗano a bakinsa, ba abin da yake ji, bai ma san yayi ba in ba abin ya faru ba. Amma sarkin mayu ko yana amfanuwa da wani abu. Ina fata an fahimta. Da haka dan mu gangane tsakanin wannan, duk wanda aka ce maye ne fa, to ka sani cewa kafiri ne kenan, tunda matsafi ne, matsafi ko ba musulmi ba ne ba. An gane ko? Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Dan mai sihiri kan zai zama abin nan ba. Kawai wani tsuntsu ya wuce a ce ya halari tsuntsu ya faɗo, to kila ta iya wa kambin baka ne. Amma idan da niyya yayi haka dama shi, dan da wani tsuntsun zai wuce lafiya, wani tsuntsun idan yana so ya nuna muku ya ga ya halare shi ya faɗo, to tsafi yake kenan, matsafi ne. Ko ya kalli katangar gidanka ta tsage, ko ya kalli motarka ta kama da wuta, to wannan sarkin matsafa ne. Idan ana shari'ar musulunci sai a tsare shi a kira mutanen gari, shikenan sai a fille masa kai, kowa ya huta, ko a harbe shi ko a yi masa dukkan wani abu, dan saboda samuwar irin su a cikin jama'a illar su tafi illar dan fashi da makami. Su waɗannan matsafa. Ina fatan kun fahimta. Don za ga wanda za a ce irin sarkin mayu ne, za ka ga yawanci ba sa sallah. Za ga mutum yana tafiya ma ana masa kirari, ya ce wai in ya sa gabansa gabas to tafiya yake, amma ba sallah ba. Ana yi wa mutum kirari. Sannan kuma za a ga idan ka zo ka ajiye kankana a gaban mutum, yana daga can gurin tsakanin shi da ita kamar yadi 50, idan ya kalli kankanar kawai sai dai ka ga yana mummotsa bakinsa, sai ya gana jefar da ƙwallon kankana din. Idan aka jima ka je kadda ke ta, sai ya ga cewa duk ya cinye abin da ke ciki, kawai kwamsan ne ko abin nan bawanta ne a bayan. Kaga wannan ai lalle maye ne, ba kan mun baka ba ne, wannan maita ce, tsafi ne kawai. Dan kar ku hada shi da wancan, kambin baka daban, maita daban. An gane ko? To shine la yuzliqunaka bi absarihim. Abinda yasa malaman hadisi ke kawo wancan hadisi, ma'ana waɗansu saboda kambin baka ɗinsu ma kallon da suke maka da sun kusa ma su sa ka faɗi, ka tuntsura ka faɗi. Amma Ubangiji ta'ala ce wallahu yasibuka, tsaron da Allah ya maka ne shi yasa duk masu kambin bakan cikin su da ma mayin in akwai mayin ba yadda suka iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma a yau idan kana yin irin waɗannan azkar waɗanda za su zame maka kariya, wato kana yawan karanta kula'uzai, kana yawan karanta ayatul kursiyu, kana yawan karanta amanar rasul, duk tsafin mai tsafi ba yadda iya da kai, kuma duk mai kambin baka ba yadda iya da kai. Sai dai da kaji ya faɗa kar ka ce ai ba komai tunda muna azkar, ko da bai ce barakallahu ba, ai in maza ka tunatar da shi, ce Allah ya sanya albarka mana. Sawa'un mota ce kai, gida ne, a'a tufafi ne ka sa ya maka kyau, lalle ka ladabtar da mutane su saba faɗin haka. An fahimta ko? To wannan shine ƙarshen suratu Nun wal qalami ma yasturun. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Haqa, wadda ita ce sura ta 69 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama.
Kuma sura ce wadda take mai kiya, tana ƙunshe da ayoyi 52. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyinta daidai da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Abdullahi dan Abbas ce alhaqa ɗaya ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama, kamar yadda ake kiranta alhaqa, ana kiranta alqari'a, ana kiranta as-sa'a, ana kiranta alwaqi'a. To kuma lafazin alhaqatu da kuma ka ce alhaqaqatu, wato bilqaf guda biyu, da kuma alhaqu duk ma'anarsu ɗaya ne. Wato rana ce da gaskiya ke tabbata, ita ce alhaqatu, ranan da ke tabbatar da gaskiya. Malhaqa, me ya sanar da kai abin da ake kira alhaqa? Wa ma adraka malhaqa, ma'ana me ya sanar da kai abin da ake kira alhaqa? Alhaqa dai ita ce ranar tashin kiyama, ranar da gaskiyar mai gaskiya za ta yi masa amfani, ƙaryar mai ƙarya kuma za ta tabar da shi. Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kazzabat samudu, lalle samudawa sun karyata bil qari'a dangane da wa'adun da kuma adawa bil qari'a dangane da alqari'a, wato ɗaya ne daga cikin sunayen tashin kiyama. An ce mata alqari'a li'annaha taqra'ul qulub, dan tana kwankwasa zukata, wato tana firgitar da mutane, ta sa mutane cikin razana da kaduwa, shi yasa ake kiranta alqari'a. Kamar yadda alhaqa saboda gaskiya na tabbatuwa a cikinta, duk da cewa waɗansu malamai sun fassara alhaqa cewa ita ce shahadatu Allah ilaha illallah, da'awatul haqqi kenan. Kazzabat samudu, samudawa sun karyata wa adun su da adawa bil qari'a dangane da tashin kiyama. Fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku, sai aka halakar da su bi tagiya, wato da tsawa guda ɗaya. Wato tagiya tsawa ce, amma an ambace ta da suna tagiya li'annaha taghat alal ma'hud, domin ta sha bamban da tsawa da muka taba ji ko muka sani na tsawa da muke ji al'amura masu faruwa a rayuwarmu. Duk abin da ya yi ƙara ya razanar da kai ya firgita ka, to ƙarar nan da su samudawa abin nan suka ji abin nan samudawa lokacin da aka halakar da su ta wuce ƙaran da ka taba ji. Shi yasa ake kiranta at-taghiya li'annaha tatajawaz al-hudud, daga at-tughyan ne ƙetare iyaka, wato tsawon da ya wuce iyaka, tsawon da ya wuce misali, da wannan tsawon aka halakar da su, su mutanen Annabi Salihu alaihi salam, kamar yadda muka karanta a baya. Wa amma adun, amma adawa kuwa fa uhliku, su kan an halakar da su ne birihin da wata irin iska sarsarin mai tsananin ƙarfi, ko kuma sarsarin mai sanyi da yawa. Suna da biyu, sarsarin ka ce iska mai sanyi wadda in ta bi ta kan ma itace duk sai su bushe gaba ɗaya, ko kuma sarsarin mai kugi, iskan zaka ji ta tana kugi tana ƙara, atiya, sannan ga ta da tsanani ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Abin da sa ake kiranta atiya dan tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ma tazru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim, ba abin da zai iya mata shinge ba tare da ta tura shi ba, shi yasa ake ce mata atiya, saboda karfinta zai sa ta ingije dukkan abin da yake a gabanta. Kawai gidajensu ne Ubangiji ta'ala ya ƙyale a tsaitsaye don su zanto wa'azi ga wanda zai zo bayan su. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. An gane ko? To wannan iska din ita ce kuma ake kiranta addabur, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce ya ce nusurtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur, ya ce an taimake ni an bani agaji lokacin da mutanen Ahzab suka zo bis saba da iskan da ake kira as-saba, wa uhlikat adun bid dabur, adawa ko an halakar da su da iska din da ake kira dabur. To ita dabur tana zuwa ne a wani daidaitaccen yanayi a shekara. Akwai lokaci cikin shekara wanda awannin dare da awannin rana suke zama daidai wa daida, wannan 10, wannan 10, ba tare da wani ya fi wani tsawo ba.
Ina fata an fahimta. To a irin wannan lokacin ne iska ta dabur take tasowa daga gabas ta yi yamma. Ina fata an fahimta. To da irin ta ne aka halakar da adawa. Galibi ita kuma takan zo ne lokacin da rani yayi rani, ana tsammanin ruwan sama koyaushe. Shi yasa ko su da suka ganta sai suka yi tsammanin girgije ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allati bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. To ita saba kishe ta, ita kuma tana tasowa daga yamma ne kenan ta yi gabas. To ita ce aka turo a gazatul Ahzab wadda ta rinka tumbuke rumfuna da su Abu Sufyan suka yi da sauran kafirai, sai ta sama da su, ta ɗauki tukunyar dafa abinci a sama da ita sannan a kife. Sai suka ji labarin, suka sama Qur'ani ya ba su labarin adawa, sai suka ce karfa iskan da aka halakar da adawa ce ita ma ta zo mana. Sai suka kwashe kansu suka tafi. Shine manzo Allah ke cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid daburi, wato an taimake ni, aka turo iskan saba ta tarwatsa taron kafirai a Ahzab a ghazwatul Khandaq, amma wa uhlikat adun bid dabur, adawa kuma an halakar da su da iskan da ake kira da suna dabur. Ina fatan kun fahimta. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, amma adawa an halakar da su da iska sarsarin mai tsananin kogi, atiya mai ƙarfin gaske, sakharaha alaihim, Allah ya aiko ta akan su sab'a layalin, dare bakwai suna bin juna, wa samaniyata ayyamin, da kuma yini takwas suna bin juna, husuman shine suna bin juna, mutatabi'at kenan. An gane ko? To waɗansu malaman tafsirin suka ce an fara iskan ne ranar Laraba da safe, iskan bata tsaya ba sai ranar Laraba da yamma. Kaga an samu yini nawa? Yini takwas, dare nawa? Dare bakwai. Tabbatar da cewa Laraba ne aka soma wannan, haka malaman tafsiri suke faɗa, amma babu wani nasi daga Allah ko manzon sa da yake. Allah dai ya bayar a dunkule, saba layalin wa samaniyata ayyamin husuma, wato darare guda bakwai, yini kuma ya zanto guda takwas, husuman masu bin juna shine husuman. Ko kuma husuman ya zanto ai allati la khaira fiha, dare guda bakwai din, yini guda bakwai din da husuman wanda babu alkhairi a cikin su ko misqala zarratin, azaba ce kadai. Sai ka san cewa lalle sun sha wahala. Fataral qauma fiha sar'a, sai kawai kaga mutanen fiha a cikin yanayin wannan iska sar'a, duk suna kwankwance matattu, shine sar'a, wato ala wazn sari. An fahimta ko? Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce su a'jazu nakhlin, wato saiwa ce ta itacen dabino, khawiya irin itacen dabinon da suka faɗi, saiwan ta tugo daga cikin ƙasa, kaga ba ta da kyan gani, saboda kasancewar dabino na da tsawo, to haka sai wasa kuma take, idan ya faɗi sai ga yana da muni, bai da kyan gani, saboda adawa su ko mutane ne masu girman jiki, to sai suka zanto kamar haka, kamar itacen dabino. Ka annahum ajazu nakhlin khawiya kenan. Sai Allah ce
هل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga ragowar su a yau akwai ragowar adawa a ban kasa? Shin ko akwai ragowar samudawa yau a ban kasa? Babu, adawa sun kare, babu samudawa sun kare. Wannan dalili ne kan cewa dukkan wanda ya kangare ma Allah, idan Ubangiji ta Allah ya ga dama kafin kibtawa da bismillah ya tafiyar da shi, babu shi. In yasha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya canja da wadansu. Waja'a fir'aunu, daga baya fir'aunu ya zo, wa man qablahu, shi da waɗanda suke kafin sa cikin kafirai, wal mu'tafikatu, da mutanen annabi Lut, suna ake kira al mu'tafika, saboda garin su ne aka daga aka kife shi. Duk garin da daga shi aka kife shi, ja'alna aliha safilaha, shine mu'takif, mu'tafik kai, wato wanda aka kifa shi. Wal mu'tafika, fir'auna da waɗanda suke kafin sa, wal mu'tafika da mutanen annabi Lut, duk sun zo bil khati'a, da kuskure irin nasu, wato kuskure na kafirci, kuskure na shirka. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba wa manzan ubangijinsu. Kalmar rasul tana ɗaukar ma'anar manzo a wani lokaci. In ta ɗauki kalmar ma'anar manzo, ya halatta manzo ɗaya a ce masa manzo, ya halatta manzanni da yawa a ce musu manzo, a ce musu rasul, ya halatta guda biyu ma a ce musu manzo. An gane ko? Faqula inna rasulu rabbil alamin.
Inna kaga ba su bi ba kenan, sai suka ce rasulu. Amma a wani wurin inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibhum. Amma lafazin rasul yana gaskatuwa akan wannan. Sannan kuma lafazin rasul wani lokacin yana nufin risala, saƙon kadai, ba tare da an yi magana wa ya zo da saƙon ba. To kaga fa asaw rasul rabbihim, sun gaskata saƙon da Allah ya turo ya Ubangiji, sun saba ma saƙon da Ubangiji ya turo da shi a zamanin su ta hanyar harshen annabin zamanin su. Fa akhazahum, Allah ce sai ya riƙe su shi Ubangiji akhzatar rabiya, riko wanda yake za'id mai daduwa akan abin da ya wuce baya. Abin da ake nufi da akhzatar rabiya, wato wani yayi sabo an yi masa azaba, sai kuma kai daga baya ka sake yin sabo, baka ɗauki izina da azabar da aka yi wannan ba. To in za a yi azaba din sai a yi wadda ta fi ta waccan girma. In wani na uku ya zo shi kuma ya sake yi, to sai a yi masa azabar da shi kuma ta fi na wannan biyun girma. Shine akhzatar rabiya, azabar da kullun ƙara yawanta ake yi. Saboda so yadda manzo ya zo a ban ƙasa, so yadda hujja ta ƙarfafa akan mutane, so yadda mutum ya karfafe wa hujja, gurgudan girman hujja, gurgudan yadda girman azaba zai biyo baya. Shine fa akhazahum akhzatar rabiya, sai aka riƙe su da azaba, azaba wadda take mai karuwa sama da wadda ta wucewa baya a tarihi. Sai ce
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة.
Ubangiji ce inna lamma tagal ma'u, lalle mu lamma tagal ma'u, lokacin da ruwa ya wuce iyakarsa, hamalnakum, sai muka ɗauke ku fil jariya, a cikin jirgin ruwa. Ana nufin sai muka ɗauki iyayenku ko kakannin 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 ku ɗin nan da suka yi zamani da Annabi Nuhu alaihi salam. Hamalnakum, ni'imar da aka yi wa iyaye ni'ima ce da aka yi wa yayansu, tunda ba dan su sun tsira din ba, ai da mu ba a same mu ba. Shi yasa sai Allah ce hamalnakum, sai muka ɗauke ku fil jariya, a cikin jirgin ruwa. An fahimta ko? Jariya dama yana nufin jirgin ruwa, kamar yadda tagha yana nufin ƙetare iyaka. Ai lamma jawazal ma'u alhadda, yayin da ruwa ya ƙetare iyaka shine tagha. Hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tazkiratan. Linaj'alaha, damiri na laha, ha ɗin nan da ke cikin nan gurin yana koma zuwa ga me? Baya koma zuwa ga wancan jariya din, yana koma zuwa ga jinsi na jirgin, dan saboda ita wancan kan yanzu ai babu ita. Linaj'alaha lakum tazkiratan, sai muka sanya jinsin jirgin ruwa ya zama mai tunatar da ku jirgin ruwan farko da ya tsamar da kakanninku lokacin Annabi Nuhu. Kamata yadda kun ga jirgin ruwa yanzu sai ku tuna wannan girman ni'imar. Shine linaj'alaha, sai muka mai da jinsin jirgin ruwa ya zanto tazkira, tunatar da ku yake jirgin farko. Wata iya ha udhunun wa'iya, domin in aka ce wancan jirgin ruwan ne ake nufi da an sa shi ya zanto wa'azi, mutum nawa suka gan shi a cikin mu? Ko da su cikin Larabawan da Qur'anin ya sauka lokacin suna da rai, mutum nawa suka gan shi a cikin su? To amma yanzu jirgin ruwa da yamma nan gurin kowa ya taɓa ganin jirgin ruwa, sawa'un na gida na gargajiya ko ma na menene na katako na waye dai, duk wannan dan ya tunatar da kai waccan babbar ni'imar. Wata iya ha udhunun wa'iya, kuma domin kunnuwa da suke kiyaye al'amura su kiyaye wannan din, su haddace a matsayin ni'ima ce ta Allah. Fa iza nufikha fi suri, yayin da za a yi busa cikin ƙaho, nafkhatun wahida, busa guda ɗaya, wa humilatil ardu, kuma idan aka ɗauki ƙasa, wal jibalu, da duwatsu, fa dukkata, aka nike su, dakkatan wahida, nikewa guda ɗaya, fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, to a rannan mai aukuwa ta auku. Idan kun ga waɗannan al'amura, to a rannan kiyama ta faru kenan. Ranan da za a yi busa busa guda ɗaya, a ɗauki ƙasa da duwatsu gaba ɗaya a nike su. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. An gane ko? Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, a rannan mai aukuwa ta auku. Sai ce
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك
Sama'u, a wannan rana sammai za su tsatsage, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila, wato idan sama ta kece mala'iku su sauko kenan. Fahiya, ita sama, yawma izin, a wannan ranan, wahiya, mai rauni ce, ai da'ifa, sama ba ta da ƙarfi, duk da cewa a yau tana da ƙarfi, amma ranar tashin kiyama ta tagayyar umur kulluha, al'amura gaba ɗaya za su canja, ba yadda aka saba ganin su ba a cikin duniya, sai sama ta zanto mai rauni, kai ka ce auduga ce gaba ɗaya. Shine fahiya yawma izin wahiya. Wal malaku ala arja'iha, sai ga mala'iku a cikin sasannin sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, wanda ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka a wannan ranan samaniyatun, wato adadi takwas ne na mala'iku, fawqahum, suna ɗauke da al'arshin akan su. Waɗansu suka ce samaniya baya nufin ƙididdigar adadin mala'iku takwas, abinda yake nufi sahu sahu har guda takwas, kowane sahu ba wanda ya san adadin mala'ikun da ke ciki sai Allah. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Yawma izin, a wannan rana ne, tu'raduna, za a bujiro da ku ko mutane, a zo da kowa da kowa. La takhfa minkum khafiya, ba wata rai da za ta ɓuya a cikin ku da za a neme ta a ce an rasa ta a cikin farfajiyar kiyama, babu ita.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka bashi littafin sa a damansa, fa yaqulu, sai ka je yana faɗa dan murna, ha ummu, ku karɓa ya ko abokanai na ko ƴan uwana ko dangina, ku karɓi littafin nan mana, ikra'u kitabiya, ku karanta littafi na ku ga sakamakon da na samu. Shine lafazin ha ummu yake nufi, wato ismul fi'il ne, ismu fi'il al-amr ne, ana nufin ungo, khudhu. Waɗanda suka ce ba bambanci, in namiji ne ma zaka ce ha umu, mace ce ha umu, mufrad, muzakkar, muannas, musanna, jam, dukkanin su ha umu. Waɗansu malaman luga kuma suka bambance, suka ce zaka ce ha'a idan namiji ne guda ɗaya, in su biyu ne ha'uma, in mazaje ne da yawa ha'umu, an gane ko? In mace ce guda ɗaya ha'i, in su biyu ne mata ha'uma, in suna da yawa ha'umna. Haka waɗansu malamai suka bambance. Duk wace lokaci, amma dai Qur'ani ya kawo wannan ha umu qra'u kitabiya, ku karɓi littafi na ku karanta, saboda murna, saboda farin ciki yake cewa wannan. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle dama ni na yi zaton zan gamu da hisabina. Abinda ake nufi da zato a nan yaqini. Lafazin azzannu a wurare da dama cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anar yaqini. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay allazina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'una. To haka inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Fa huwa, shi dan aljanna din a wannan rana wanda aka ba littafi a dama, fi ishatin, yana cikin wata rayuwa radiya, yardajjiya. Wato radiya ismul fa'il ne, amma abinda ake nufi da shi ismul fa'ul, mardiya. Saboda a larabci akan kawo ismul fa'il ana nufin ismul maf'ul, akan kawo ismul maf'ul ana nufin ismul fa'il. Duk wannan sananne ga wanda yake bincike kan harshen larabci. Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya, qutufuha, ƴaƴan itacen da ke cikinta, daniya, makusanta da ƙasa ne. Qutuf jam'i ne na alqitfu, sukan ce alqitfu ga dukkan wani ɗan itace da ake tsinkowa dan a ci. Qutuf ya zama jam'in sa kenan. Daniya makusanta ne, ta yadda in kana tsaye zaka cira, in ma ka zauna sai ya sauko ƙasa yadda zaka ɗauka, in ma kana kwance kuma sai ya ƙara sassautowa ƙasa yadda zaka tsinka, shine daniya ɗin. Za a ce da su kulu washrabu, ku ci daga cikin dangin kayan ni'ima, washrabu, kuma ku sha, hani'an bima aslaftum, hani'an don farin ciki, bima aslaftum, game da abin da kuka gabatar, fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka riga suka shuɗe can baya. Ashe sai mutum ya yi aiki da can dangane da abin da kuka aiwatar tun wancan lokaci. Sai Allah ce
وأما من أوتي كتابه ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني مالية. هلك عني سلطانية.
Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma wanda za a baiwa takaddarsa kuwa ko littafinsa a hannun hagu, Allah ya tsare mu. Fa yaqulu, shi kan sai ka je na cewa ya laitani lam uta kitabiya, ina ma a ce ba a bani littafin nan ba, ai da shi gara ma babu. Wa lam adri ma hisabiya, ina ma a ce ma ban san hisabi na ba, kawai ina nan a zanni kawai ba ni da matsayi. Idan ya so a mayar da ni kasa yadda za a mayar da dabbobi su ma su zama kasa, ya laita ni kuntu turaban. Shine walam adri, ina ma a ce ma ban san hisabiya ba, hisabi na ba. Ya laita ha kanat alqadiya, ina ma ta kasance ita ce kurunkus, wato mutuwar duniya daga ita ba za a sake tashi ba, ta kare, kar ma a sake farfado da ni, ina ma haka abu ya zama. Ma agna anni maliya, a yau dukiya ta bata wadatar da ni komai ba. Halaka anni sultaniya, mulki na ya tafi ya bar ni. Yau babu mulki, babu yan security, babu fadawa, babu yan fadanci wanda suke ziga ni sai kai ta zarce ta je wace ce, babu shi. Ne ba wace mutum wai ta zarce, wani ma ya ce yake wai ta zaune, ba ma ta zarce. Mutane suna yaudarar dan adam, ko dan adam yana yaudarar kansa. Shi ya san ba a dawama, inda ana dawama da shi yanzu bai samu ba. Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka, da idan an hau kujerar dawama ake da kai baka samu ba, tuni da wani yana nan ya dawwame ya zarce tuni. To amma ba haka ake ba. Shine halaka anni sultaniya, yau mulki na kuma ya tafi ya bar ni. Sai Allah ya ce da shi
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Sai Ubangiji ya ce khuzuhu, ya ce da mala'iku ku kama shi, faghulluhu, ku sa masa kukumi. Domin abin da ake nufi da alghal wa alghillu kukumi kenan, madauri da za a kama hannun mutum a daure shi a wuya. An gane ko? Shine aghlala. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. Wato shine aghlal kenan. Fa ghulluhu, ku sa masa kukumi, ma'ana madaurin da za ku tattara hannayensa guda biyu ku hada a wuya a daure, sannan kafarsa kuma a kamo a hada da nan da goshinsa a daure. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. To shine za a ce khuzuhu fa gulluhu. Thumma al-jahima, sannan cikin wuta wadda take mai konuwa, salluhu, ku shigar da shi, adkhiluhu. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sannan kuma cikin sarka wadda take zar'uha fadinta 70 zira'an, tsawon zira'i 70. Tsawon zira'i 70 nawa? Naka ko na mala'ika Jibrilu? Yo, ko da zira'i 70 ɗinka ne aka ce sarkar da ta yi zira'i 70 naka za a kama ka ɗaure ka a ciki, ko wahala. To waɗansu malaman tafsiri suka ce zira'i 70 na madaidaici daga cikin ɗan adam, wanda ba dogo ba ba gajere ba, tsaka-tsakiya za a auna zira'i 70. Waɗansu suka ce a yau waye ɗan adam kuma ake magana sa a wannan ranar, zira'i 70 ɗin mala'ika ko ai za a ji jiki kam. Faslukuhu, ku shigar da shi cikin sarkar. Kamar wani ya tambaya saboda me? Allah ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda ya kasance baya imani da Allah mai girma. Duk abin da aka ce masa Allah ya ce bai yarda da shi ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin.
لا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Bayan bayan imani da Allah, sannan wala yahuddu, baya kwadaitar da kansa ko wani ala ta'amil miskin, bisa ga ciyar da miskini. Miskinai talakawa da suke cikin halin kakanika yi, baya tallafa musu, baya yi kuma baya sa wani yayi. An gane ko? Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, a yau kam baya da wani mai bashi tsaro hahuna a nan, inji Allah. Kiyama kenan.
Laysa lahu hamimun ha huna al-yawm, a yau kan babu wanda zai bashi wani kariya, ba wanda zai bashi tsaro. Wala ta'amun, babu wani abinci, illa min ghislin, sai daga ghislin. Suka ce menene ghislin? Ghislin ala wazni fi'liyin, daga al-ghasl ne, ay ma yanghasilu min ajsadi ashabi jahannam, abin da yake fita daga cikin jikin yan jahannama na datti, yawu, majina, saleba, ruwa na kurjin su, gyamban su, shine ghislin, shine abincin wani daga cikin masu irin wannan aikin. La ya'kuluhu, ba mai cin irin wannan illa al-khati'una, sai waɗanda suke masu kuskure da ganganci. Akan ce al-khati a larabce ana nufin wanda ya aikata barna ya san barna ce, amma akan ce al-mukhti'u wanda ya aikata ba da niyya ba, shine al-mukhti'u. Ina fata an fahimta. Shine laysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kulu illa al-khati'un. Abinda za ku lura a nan, aka hada imani da ciyar da miskini a cikin aya ɗaya. Wannan ko ya mai cikin Alqur'ani. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Kaga ta'amil miskin bayan yukazzibu bid-din, addin kuma shine ranar ran sakamako. Ma salakakum fi sakar qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'im al-miskin wa kunna nakhudu ma al-kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Nan ma ta tashin kiyama an hana shi da rowa a lokaci guda, aka hada su a cikin aya ɗaya. Rashin ciyar da miskini sai a hada shi da rashin imani, sai a hada shi da kafirci a aya ɗaya, dan a nuna lalle talakawa suna da girman haƙƙi a kanmu. Ga dukkan wanda yake da hali, ga talakawa a ƙarƙashin ka masu yi maka aiki ne, a wane ne su, wallahi suna da girman haƙƙi a kansu. Sai ka samu cewa wani ga talakawa a ƙarƙashin sa yana da dukiya, amma ko da matarka ta haihu ragon suna sai dai a ce to bari a baka bashi a zame a albashinka a hankali. Wannan irin rashin tausayi da rashin imani ne wannan. Rashin tausayi ne wannan. Baya taimakawa. Wani yana tare da kai tun yana yaro har ya tsufa, wani tun baya da furfura har ya furfura, wani tun bai taɓa haihuwa ba tun yana saurayi har ya hayayyafa yana tare da kai, amma babu tausayi, babu jin kai. To wannan abu ne mai girma da ya kamata ɗan uwa musulmi mu lura da shi, mu kuma ga ya za mu cire kanmu daga cikin sa. Ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.